Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da shigowa wannan YouTube channel namu mai albarka mai suna Forex Scientist. Kamar yadda na yi bayani a cikin wannan YouTube channel ɗin nawa, zan dinga kawo abubuwan da suka danganci forex trading da kuma mining ko airdrop wanda na tabbatar da cewar is genuine kuma yana yi. Shi ma wannan zan yi bayani akan wani mining ne wanda yana da kyau sosai. Ana mining ɗin wani coin mai suna Kin. So kuma coin ɗin yana da kyau sosai. Yana da kyau mutum ya dage ya ɗan dinga mining ɗinsa saboda gaskiya coin ne mai future kuma coin ne mai kyau. So da farko dai, idan misali mutum ya tashi zai shiga wannan link ɗin. Wannan link da na turo, misali gashi nan link da na turo. In sha Allah zan ajiye link ɗin a description button ɗina kamar haka. Misali sai ka yi clicking akan link ɗin. So idan ka yi clicking akan link ɗin zai nuna maka cewar already tun da kai baka taɓa registration ba, zai nuna maka, zai kai ka Play Store ɗinka direct. Zai ce ka yi download ɗin application ɗin. So za ka download ɗin application. Idan ka download ɗin application ɗin ka buɗe, za ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi zai nuna maka registration da Facebook ɗinka. So kana clicking akan shi, kana clicking akan Facebook ɗin zai nuna maka cewar gashi nan yayi maka registration da Facebook. Zai nuna maka cewar ka yi zaɓi username da za ka yi da shi kai. So kana zaɓan username zai nuna maka cewa in ka yi registration ɗinka successful. Saboda registration ɗinka ba shi da wahala. Kawai zarar ka shiga nuna maka wajen register with Facebook ɗin, ka yi register da Facebook, shi ne zai buɗe maka. Idan ka yi registration zai buɗe maka, zai kawo ka kamar haka. So ya kawo ka nan wajen, abin da za ka fara yi shine za ka zo nan wajen. Za ka zo nan wajen inda aka zan 20 amma maybe a naka za ka yi ganin guda 100 ne a wajen. So za ka taɓa nan wajen. Za ka yi clicking akan shi wannan wajen. So idan ka yi clicking akansa zai buɗe maka. Bari na yi clicking a gani. So gashi nan na clicking ya buɗe, ya nuna earn Kin. To sai ka clicking akan wannan earn Kin ɗin. Sai ka yi clicking akan earn Kin. Idan ka yi clicking akan earn Kin zai buɗe ma, zai kawo ka nan wajen. So idan ya kawo ka nan wajen, nan wajen za ka dinga click duk bayan minti 30 za ka dinga clicking akan nan wajen. Bari ku ga na yi clicking. So idan na yi clicking kun ga ya nuna cewar minti 30 ina ya ƙare, na yanzu na yi clicking. So yanzu ba zan ƙara clicking ba sai kuma bayan minti 30. So yanzu zai nuna min cewar an bani guda 25. So duk bayan minti 30 za a dinga guda 25. So idan ya kawo ka nan za ka yi recaptcha ɗin nan. Sun ce menene suka ce nan wajen? Suka ce select all sequence with crossword. So wajen da akwai crossword, wannan ɗan farfarin line shine crossword ɗin, sai ka taɓa shi. Kuma za su ma da iya tambaya, it depend da abin da suka tambaye ka. Sai na yanzu kuma sun ce na taɓa bicycle. To kuma nan babu bicycle, sai ka clicking kan skip. Bari ya gama. Yauwa, so shi kenan, already na riga na gama recaptcha ɗin. So za su nuna min cewar na ansi guda 25. So haka za ka dinga yi duk bayan minti 30 za ka dinga kana clicking kana samun guda 25. So kuma shi wannan coin ɗin da ake mining wato shine Kin. So kun ga yanzu nan ya koma 75. Oh shit. So ya koma nan, ya koma 75 ne. Ya kuma kun ga mintin suna rage. Yanzu idan suka ƙara minti 30 zan iya ƙara earning. So akwai wajen withdraw, idan ka shiga click akan nan wajen ɗin ya buɗe maka. Idan ya buɗe maka za ka shiga wannan wajen da aka sa my wallet ɗin nan. Oh shit. Za ka shiga nan wajen da aka sa my wallet sai ka yi click akan my wallet. In ka yi clicking akan wannan my wallet ɗin, ka yi clicking akan my wallet ɗin, bari ya buɗe muga. Yau idan ka clicking akan wannan my wallet ɗin zai nuna maka nan wajen, sai ka shiga wannan send ɗin. Sai ka shiga send Kin, ka shiga send Kin haka. In ka shiga send Kin nuna maka inda za ka saka wallet address na shi wannan Kin ɗin. To sai ka je can Trust Wallet ɗin naka sai ka rubuta Kin. In ka rubuta Kin sai ka kunna shi, sai ka ɗauko wallet address ɗin naka sai ka saka a nan wajen. Bari mu gani. Yauwa, ga wajen da ake saka wallet address ɗin nan. Yauwa.
Ga wajen da ake saka wallet address, nan kuma nan inda ake saka amount da kake so ka tura, nan kuma shine inda za ka saka address ɗin. So bara mu ga, bara na koma Trust Wallet. Yauwa, misali idan za ka ɗauko wallet address ɗin, idan ka shigo Trust Wallet ɗinka kamar haka, sai ka shigo nan wajen, kai clicking akan nan wajen. In kai clicking a nan, sai ka zo nan wajen, sai ka taɓa wannan search ɗin, sai ka rubuta Kin a wajen. Misali haka, za shi ya fito kamar haka, kun gan shi. Wannan shine bot amma guda biyu ne. Ka ga wannan Kin, wannan kuma Kin SPL. Wannan SPL ɗin to shi za ka kunna, wannan Kin SPL, sai ka taɓa nan wajen, sai ka buɗe shi haka, sai oh shit, sai ka taɓa haka, sai ka taɓa wannan SPL ɗin. In ka taɓa SPL ɗin haka, so wannan shine, sai ka kwafo wannan wallet address ɗin kenan. Wannan sai ka taɓa nan receive. In ka taɓa receive, sai ka taɓa wannan copy ɗin. Sai ka taɓa copy, sai ka taɓa copy. To ka riga ka sa ɗauko wallet address ɗin, sai ka je ka paste ɗinsa a can inda za ka withdraw ɗin. So in sha Allahu zan ƙara yin bidiyo akan wanda bai fahimta ba. But although ma na san dai indai aka yi procedure za a fahimta. So in sha Allahu duk abin da mutum bai gane ba sai mu magana, zan ƙara masa bayani in sha Allahu. So wannan dai shine yanda ake mining. So duk bayan minti 30 mutum zai ringa shiga yana yin shi wannan yana mining ɗin. Duk bayan minti 30 za ka ringa shiga yana ƙaruwa. So wannan shine in sha Allah.